Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu matuƙar sauƙin gaske wajen koyar da yadda za ka sarrafa maganinka da kanka a cikin gidanka don taimakon kanka da iyalanka in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi wani muhimmin bayani akan maganin da ya shafi yawan mantuwa tare da hanyar da za ka riƙa yi wa ƙwaƙwalwarka exercise da kanka domin samun cikakkiyar fahimta da kuma riƙe abubuwa in Allah ya so ya yarda. To, insha Allahu a yau bayanin da zan yi akan ƙwaƙwalwa ne. Ita ƙwaƙwalwa wani jigo ce daga cikin manyan jigajigai waɗanda suka haɗu suka gina ɗan adam. Babu shakka ƙwaƙwalwar mutum ita ce matattarar duk wani bayanai da ya taɓa tarawa a rayuwarsa. Shi yasa idan mutum ma yana da wayo, ba zai yarda ya riƙa tara abubuwa marasa amfani a cikin ƙwaƙwalwarsa ba, domin ita ƙwaƙwalwa ma'adana ce ta bayanai na ɗan adam. Kuma babu shakka ita ƙwaƙwalwa idan mutum da ita, to zai kasance tamkar a ce wato a kwamfuta ce kuma babu hard disk, kuma zai zamanto fanko, kamar ma ba shi da wani amfani, domin ba zai amfani kansa ba kuma ba zai amfana wa wani ba. Wannan shine muhimmancin ƙwaƙwalwa a wajen mutum. So da yawa mutane za ka samu wani yana da matsaloli da suka shafi ƙwaƙwalwarsa, amma matsalolin nan nasa sun kasance sun same shi ne a sanadiyar wato yawan pressure ko wani tension da ya haɗe masa yawa. To sai ya kasance ƙwaƙwalwarsa ta cushe, baya iya wasu tunanuka masu kyau, baya kuma iya yin wani abu da zai amfani kansa ko kuma ya amfani waninsa. Hakan kuma yana faruwa ne wani mutumin ba wai dan ya so hakan yake faruwa ba, ba yanda zai yi, a wajen aiki ne ko a wajen kasuwanci ne, idan abubuwa suka haɗu suka yi masa yawa, sai kansa ya kulle, sai ya zamana baya iya riƙe wasu abubuwa. Wani kuma rashin bacci, cikakken bacci shine yake hana shi ya riƙa riƙe abubuwa a cikin kansa, ko kuma ya zamana cewa kawai idan tension ya ma yawa sai ka riƙa jin kamar motsi ne a cikin kanka, kamar ƙwaƙwalwarka tana motsi. To hakan duk yana faruwa ne a dalilin yanayin al'amura da suka shafi wato rashin hutu na ƙwaƙwalwa. Idan kana son ka samu cikakken hutu, zan koyar da wasu hanyoyi guda uku waɗanda mutum zai riƙa amfani da su domin sa ƙwaƙwalwarsa ta riƙa ɗan yin bacci, tana hutawa a hankali a hankali. Sannan kuma zan faɗi wasu magunguna waɗanda idan mutum ya yi amfani da su, to insha Allahu zai riƙa samun yawan riƙe abubuwa ko kawar da matsalar rashin riƙe abubuwa tare da matsalar yawan mantuwa. Kuma magungunan da zan faɗa, yara ƙanana za a iya yi musu amfani da shi domin samun cikakkiyar fahimta ta karatu da kuma riƙe abubuwa in Allah ya so ya yarda. Don haka kafin in kai ga faɗan magungunan, zan fara nuna yanda ya kamata mutum ya yi domin ya riƙa sa ƙwaƙwalwarsa hutu tare da wato samar mata da nutsuwa ko kuma daidaito a tare da ita. Akwai hanyoyi guda uku, amma hanyoyin suna da ɗan sauƙi kuma suna da ɗan ban dariya kaɗan. Idan ya zamana cewa kana ɗan yi a gaban wani, zai iya tunanin, "Kai, wannan ko anya ba ya ɗan samu taɓin ƙwaƙwalwa ba kuwa?" Nan ko ba haka ba ne ba, rashin yin wannan abin shine zai sa ƙwaƙwalwar taka ta samu taɓuwa ɗin. Hanya ta farko da ake iya yin amfani da ita domin samawa ƙwaƙwalwa wato nutsuwa tare da kuma bacci. Na farko, kun ga ido, ido wannan yana da wiring Direct zuwa ƙwaƙwalwa. Haka kuma kunne shi ma yana da wiring direct zuwa cikin ƙwaƙwalwa. To don haka idan kana son ka yi abin da zai zama na ƙwaƙwalwarka ta samu cikakkiyar nutsuwa, hanya ta farko shine nan tafuka naka da Allah ya baka, da su za ka yi amfani wajen aiwatar da wannan exercise da ake buƙatar ka yi domin taimakawa ƙwaƙwalwarka. Da farko, idan kana son ka yi exercise na kai, za ka iya yi, idan na ido za ka iya yi, za ka iya yi, idan na kunne kake son ka yi, za ka iya yi, domin kunne yana da alaƙa direct wiring ɗinsa zuwa cikin ƙwaƙwalwa. Haka jijiyoyin ido su ma suna da ainihin wiring direct zuwa cikin ƙwaƙwalwa. Don haka misali ga yanda ake yi: idan na kai za ka yi exercise ɗin, idan kai mai sa hula ne, sai ka cire hularka haka. In kuma dama dai kai ba mai sa hula ba ne ba already dai, sai ka buɗe tafukan hannunka, sai ka yi haka. Tsawon sakanni 15. Haka ake buƙatar mutum ya yi. Idan ka yi kamar sakan 15 zuwa sakan 20, shi kenan. Matuƙar za ka riƙa yin haka, to babu shakka za ka riƙa samun cikakkiyar nutsuwa ta ƙwaƙwalwarka. Idan da akwai yawan mantuwa a tare da kai, to ita ma za ka kauce da izinin Allah. Sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu ita ce wacce ake yi da tafukan hannu zuwa ƙofofin kunne. Misali, yanda ka riƙe hannuwanka, sai ka yi haka, sai ka toshe kunnenka. Idan ka toshe kunnenka, sai ka riƙa shi ma ka riƙa mommotsa hannuwanka, kana moving ɗinsu izuwa wato ainihin cikin kunnenka. Wannan sautin da zai riƙa ɗan fita yana shiga cikin ƙwaƙwalwarka, shi ma yana haddasa nutsuwa tare da bacci na ƙwaƙwalwa. Shi ma ana yi ne tsakanin sakan 10, sakan 15. Sai kuma hanya ta uku, ita ce ta ido. Ta ido ɗin nan, yanda ake yin sa, shi ma ana ɗora hannuwa ne a ido, kamar misalin haka. A rufe ido, shi ma sai a riƙa mommotsa idanuwan, a riƙa murzawa, ana murzawa, ta yanda idan ka murza ɗin nan, in ka buɗe idonka za ka ga ya ɗan yi ja. To wannan shi ma yana haddasa nutsuwa ta ƙwaƙwalwa. Shi ma exercise ne wanda ake yi domin tabbatar da wato bacci ko kuma nutsuwa a cikin ƙwaƙwalwar mutum. Bayan haka kuma, sannan za ka yi iya ƙoƙarinka na ganin cewa ba ka riƙa tauyewa kanka haƙƙin bacci da yake kanka ba. Domin idan duk abin da za ka yi, in har za ka riƙa yawan cin bashin bacci, to ba shakka ƙwaƙwalwarka ba za ta zauna daidai yanda ya kamata ba. Domin ita ƙwaƙwalwa tana buƙatar yin bacci kamar na tsawon awanni 5 mafi ƙaranci kenan, insha Allahu. Sai kuma mataki na gaba na amfani da magunguna. Akwai magani irin na gargajiya wanda ake bayarwa akan matsalar yawan mantuwa ko rafkanuwa ko kuma wato yawan abubuwa waɗanda suka shafi rashin riƙe abubuwa. Idan kana son kai amfani da damarka wajen samun kuɓuta akan irin wannan matsalar, hanyar da ake bi guda ɗaya ce. Daga cikin irin tsirran da Allah ya albarkace mu da shi, akwai wata itaciya da ake cewa kustul hindi, da Hausa ana kiranta da suna sanya. Sai kuma a samu wata ciyawa mai ƙanshi tana nan da take ɗan fitowa da ɗan ganye, ana ce mata Na'ana'a ko kuma mint. Sannan sai kuma a samo furen albabunaj, furen da shi ake amfani. Idan aka haɗa waɗannan abubuwa guda uku, za a haɗa su a daka su su yi gari. Amma yanda ake auna su, ita sanya ana son tafi komai yawa. Kamar misali, in ka sa sanya 50%, sai ka sa na'ana'a 25%, sai a saka furen albabunaj shi ma 25%. Misali, sanya cokali 2, na'ana'a cokali 1, sai wato albabunaj shi ma cokali 1. In aka haɗa ya zama cokali 4 kenan. To sai a haɗa su a daka su su yi gari sosai, a riƙa ɗiban rabin cokali ana tafasawa a ruwa, sai a sa zuma daidai yadda ake buƙata. Mutum ya sha da safe, ya sha da yamma. In Allah ya so ya yarda, idan aka jure haka za a samu abin da ake so na nutsuwa ta ƙwaƙwalwa tare da riƙe karatu, musamman ma ga 'yan makaranta. Amma idan ƙaramin yaro ne wanda yake ƙasa da shekara 5 ko kuma ƙasa da shekara 10, idan aka yi wannan haɗin, sai an samu garin kanamfari, sai a haɗa a zuba a ciki, sannan a tafasa a bashi yana sha. Insha Allahu za a riƙa riƙe karatu, cikakken riƙe karatu, kuma yawan mantuwa zai gushe ya zama tarihi in Allah ya so kuma ya yarda. Sannan a ƙarshe ina ba da shawara ga dukkanin al'umma waɗanda suke ga suna fama da matsalar yawan mantuwa ko wani abu makamancin haka. Shawarar da zan bayar guda ɗaya ce. Rayuwa ta duniya Allah ya ba mu ita guda ɗaya ce, daga sanda ka mutu ba za ka dawo ba. Don haka ka yi iya ƙoƙarinka ka ga ka rayu cikin farin ciki. Misali, kar ka kasance mai yawan ƙuntatawa kanka da yawan ƙuncin zuciya ko yawan ɓacin rai ko yawan fushi. Ko da ranka ne ya ɓaci ko ranki ne ya ɓaci a dalilin wani abu da ya faru, to abin da ya kamata ka yi, ka zauna waje ɗaya, sai ka lumshe idonka, sai ka tunano wani abu na farin ciki da ya taɓa samun ka a rayuwa. Da ka tuno da shi, to in Allah ya yarda za ka yi farin ciki, sai ka manta da abin da ya wuce, sai ka fuskanci abin da yake gabanka. In Allah ya so ya yarda, komai zai tafi yanda ake so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.